Kafafen sada zumunta na zamani suna taimakawa al'umma samun labarai ko bayanai cikin sauƙi kuma kan lokaci. To amma duk da haka tsugune bata ƙare ba, in ji masu iya magana, domin kuwa yayin da aka samu wancan sauƙi, sai kuma wani babban ƙalubale ya biyo baya, wato batun labarun ƙarya, fake news a turance, labaran da ba gaskiya ba, hotuna da bidiyo don kawar da hankulan mutane, wato misinformation ko disinformation a turance, ko dai don cimma wata manufa ta siyasa ko kuma wani dalili na daban. Haka zalika akwai labaran da ba gaskiya ba akan harkokin lafiya, kan cututtuka ko kuma magunguna. Mutane da dama kan samu labaran da ba gaskiya ba ko ma labaran shaci-faɗi su kuma aminta da su. Sannan akwai maganganu da ikirarin shugabanni wanda sukan ko dai sharara ƙarya ko kuma su ba da alƙaluma da ba haka suke ba don kawar da hankulan mutane. Wannan yasa dole a sami yadda za a bi diddigin ikirarin shugabanni da ma hotuna da bidiyo da ba su da tushe balle makama, ko kuma ana yaɗa su don cimma wata manufa. Mu a kafar jarida ta Alƙalanci za mu mai da hankali kan bin diddigi, wato fact-checking, tare da bayyana muku sakamako na gaskiya ko rashin gaskiyar ikirari ko alƙaluma domin taimaka muku wajen warware zare da abawa, ko mu ce bambance tsakanin aya da tsakuwa a cikin ikirari, hotuna da ma bidiyo. Domin haka za ku iya bin mu ta shafukanmu na sada zumunta. A Facebook za ku ga Alƙalanci, a X wanda aka fi sani da Twitter za ku gani @alƙalanci, da kuma YouTube Alƙalancin Labarai, da ma Instagram @alƙalanci. Za ku iya turo mana da labarai, ikirari, hotuna ko bidiyo da ba ku yarda da su ba, a inda za mu yi namu aikin na bin diddigi don gano gaskiya. Ku kasance da Alƙalanci domin sanin gaskiya.